الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك هم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وقروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 10 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan Maris shekara ta 2024.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Halilu Ɗan Iya, wanda yake anguwar Dogire, Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da haskakuwa da hasken littafin Allah subhanahu wa ta'ala da ƙoƙarin fahimtarsa da samun saƙonni da darussa waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ko ya kimtsa a cikin wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala falalarsa, muna roƙonsa agajinsa, muna roƙonsa tallafinsa da taimakonsa. Ya Allah, ka azurta mu da tsabtatattun zukata masu tasirantuwa da littafinka, masu fahimtarsa, masu riƙo da shi irin riƙon da kake so ka yarda da shi. Allahumma amin. Akarmaka Allah, qul innal mauta alladhi tafiruna.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ba mu gushe ba har wala yau a wannan sura mai albarka, suratul Jumu'a, inda muke karanta muka koro bayanai akan wannan aya mai girma wacce za ka iya ɗaukanta a matsayin bakan damiyar aya wacce take magana akan mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Jiya majalisunmu, a ƙarshen majalisunmu mun koro bayanai waɗanda suke da alaƙa da hadithin Albara bin Azib, ɗaya daga cikin sahabban manzon Rahama sallallahu alaihi, Allah ya yarda da shi, inda yake ba mu labarin kissa mai tsawo yawa kana lokacin da suke tare da manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam a makabarta, da yadda manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin ɗaya daga cikin labaran gaibu waɗanda in ba Allah da manzansa suka faɗa ba, ba ka da hanyar da za ka yi ka san wannan labarin. Min al'umuril ghaibiyya, yana da cikin abubuwa waɗanda suke na ilimin gaibi. Wato cikin kabari inda aka birne wannan mutumin wanda yake bai yi imani ba, ko kuma ya cika rayuwarsa da saɓan Allah da juya ma umarnin Allah subhanahu wata'ala baya, da fito na fito da addini ko kuma koyarwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ana dawowa da ran, ko ran na shiga cikin jikin shi, sai mala'iku a guda biyu su zo masa, amma masu tsananin sanya razani da firgici ga idanu da zuciyar duk wanda ya arba da su. Allah kar ya haɗa mu da waɗannan mala'iku. Za su zaunar da shi, sai a fara masa tambayar kabari. Kamar yadda aka tambayi mai imani, shi ma haka za a yi masa. Adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, ba za a ce ga tambayoyi masu wahala, ga masu sauƙi, ga tambayoyi wannan an ya sha bamban na wancan daban, duk ɗaya ne. Man rabbuka, tambayar farko kenan, waye Ubangijinka? Sai ya fitar da wani sauti wanda yake nuna firgicewa da ruɗewa, ha ha, irin bai sani ba. Sai tambaya ta gaba, kaga wannan an faɗi, kuma ba yadda za a yi a faɗi ta farko a ci ta gaba, ba zai yiwu ba. Tambayar gaba ita ce, ma dinuka, me addininka wanda ka rayu a kai, da me ka bauta ma Allah? Waɗannan tambayoyin kana jin su yanzu, kana tuno cewa ansar mai sauƙi ce a yanzu, amma ansar mai wahala ce ga duk wanda bai bi Allah. Me ke tabbatar da wahalar amsar ita shi ne tambaya ta uku. Idan aka ce aka tambaye shi, me za ka ce akan wanda aka aiko zuwa gare ku? Wallahi sunan Annabi sallallahu ma zai kasa tunowa.
Din ka gane cewa ba da ma'aunin da kake tunani ba ne yanzu, sunan ma ba zai iya tunowa ba. Sai mala'iku sun ce masa ko Muhammad? Sai ha ha la adri, ce bai sani ba. Sunan fa shi yasa idan kana so idan an tambaye ka man rabbuka ka iya ba da ansa, to ka san Allah a duniya, ka san dokokinsa, ka yi abin da yake so yadda da shi. Idan kana so idan an tambaye ka meye addininka ka iya ba da ansa, shine kai hanyar haka kai riƙo da addini irin riƙon da rabbukan yake so. Bisa wani tafarki ne za ka san Allah, ka san addini? Tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ka so shi, ka ƙaunace shi irin ƙaunar da yake so a yi masa, ko Ubangiji Allah yake so a yi masa, kai koyi da shi, ka fifita maganarsa akan maganar kowa. Ka fahimci cewa ba yadda za a yi ka samu dacewa da alkhairan duniya da lahira idan ba ta hanyarsa ba, kuma wallahi ba zai yiwu ba sai ta hanyarsa. Saboda duk wani alkhairi, duk wata hanyar shari'a, duk wata hanyar tsira, manzon rahama sallallahu bai bar duniya ba wallahi sai da aka gama fayyace ta fes ta fita. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Domin wanda zai haskaku da hasken ya samu rayuwa ta gaskiya, ya kasance da fahimta da kyakkyawar shari'a yake samun tsira. Wanda kuma zai lalace ya kasance bayan hanyar gaskiya ta gama bayyana ne a gare shi ya zaɓi bata. Na fata mun gane. So yake ba ya ci gaba da ba mu labari, sai mala'iku su ce baka sani ba, kar Allah ya sa ka sani. Sai wani sauti daga sama ya yi kuwa ko ya sanar cewa an qad kadhaba abdi, ƙarya yake yi. Me ake nufi da ƙarya yake yi? Ma'ana da ya ce da aka tambaye shi man rabbuka ya kasa ba da ansa, ƙarya yake yi. Duk hanyoyin sanin Allah a rayuwarsa sun bayyana gare shi, shine yake sani. Duk hanyoyin sanin addini wallahi sun bayyana gare shi, shine yake aiki da abin da ya sani. Duk hanyoyin sanin manzon rahama sallama da samun yaƙini da cewa duk abin da manzon tsira sallallahu ya zo da shi shine gaskiya, duka hanyoyin sun gama bayyana, shine yaƙi fahimtar su, yaƙi karɓa. Daga nan manzon rahama sallallahu ya ce fayuqayyabu lahu a'ma wa abkam a'ma abkam wa asam fi yadihi mirzabatu. Annabi sallallahu ya ce daga nan sai a umarci wani mala'ika wanda zai zo ya kula da al'amarin shi ta ɓangaren azaba. Wannan mala'ikan a'ma bai gani, abkam bai magana, asam bai ji, bebe kurma makaho. Me dalili? Saboda duk abin da zai yi na ƙara da ihu shi bai san ma yayi ba. Allah idan ya so zai sanya koda mala'ikan ya ji ƙaran ba abin da zai canza, amma daga cikin hikimar aka sanya shi kurma, bebe, makaho, dan kai yanzu da kake ji maganar ta ƙara maka tasiri. Dalili na biyu, wanda ya samu kanshi a cikin wannan yanayin, inda akwai wata hanyar da zai isa bugu ɗaya, mutumin nan ya zama wani abin da Allah kaɗai ya san me. Wata riwayar ya koma kamar ƙasa, wata ko ba a faɗa maka me zai zama ba, bawan Allah, ka tuno da cewa mala'ika ɗaya ne fa Allah ya umarce shi ya ɗaga duniya a lokacin Annabi Lut aka kifar da ita. Sai da aka ɗauki duniyar gaba ɗaya aka kai ta can sama, sannan aka kifo da ita. Mala'ika ɗaya. Mala'ika ɗaya shine yake kora gizagizai da hadari da kake jin ƙaran tsawa da walƙiya da kake gani.
Har ka tashi ka rikice wani lokaci. Kuma kai ka san tazarar da ke tsakanin sararin samaniya da inda aka yi walƙiyar, aka yi bugun na gizagizan kafin sautin ya zo wajenka. To yanzu gashi can wani shi kuma a rami, tsukakken rami, kafin a yi wannan dukan sai da aka ba ƙasa umarni ta matse shi ya gama matsuwa, sannan a biyo da wannan dukan. Sako ga zuciyata da zuciyarka da zuciyar kowa mai sauraro da mai kallo shine tambayar da muka dinga yi jiya. Meye da kima da daraja da daɗi a duniya wanda ya cancanci mutum ya wajen neman shi ya yadda a yi masa irin wannan dukan ko da sau ɗaya ne? Ko da sau ɗaya ne. Irin yadda Yahudawa suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, saboda talaucin tunani da rashin basira suke cewa su fa sun yadda ko da za a azabtar da su ai kwanaki ne ‘yan kaɗan. To mu ɗauka ayyaman ma'duda plural na kwanaki ko suna farawa daga uku misali. To kwana uku a lahira kowane kwana shekara 1000, kaga shekara 3000 kenan. To waye ya shekara 300 a duniya? To ko da a lahira gaba ɗaya shekara 3000 ce kaɗai misali, to ai bai kamata a kan shekara 30 ko 70 mutum ya yi asarar 3000 ba. Wanda da wannan maganar tasa su ma sun tabbatar da cewa akwai azabar gobe tana jiransu. Allah ya kare. A taƙaice daga nan manzon rahama sallallahu alaihi ya ce sai a ba da umarni an afrishu lahu minan nar, ku yi masa carpet da tiles a cikin kabarin, shimfiɗa ta azaba, lahum min jahannama mihadun, kamar yadda zai kasance a lahira. Ya kasance shimfiɗar kabarin ta jahannama ce. Sannan a buɗe wani rami wanda azabar jahannama da wuta za ta riƙa isowa, yana hango wutar tana ɗaga harshe tana laso, tana ƙoƙarin ina ma da za ta samu dama ta laso shi. Fayusibuhu min harriha, zafinta da ƙunanta ya riƙa gangarowa zuwa gare shi. Wannan kuma in kana so ka fahimci irin wannan zafin, kar ka je da nisa, kawai ka yi tunanin irin zafin da duniya take yi lokacin zafi. Saboda me? Saboda damar da Allah ya ba jahannama sau ɗaya ta yi numfashi, shi ne zafin duniya gaba ɗaya a shekara, numfashi ɗaya. To ka san duniyoyin da suke a cikin halittar sammai da ƙasai, wanda ƙila a zafin, a zafin, a zafin sirki, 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 wanda ya zama ba komai ba shine yake zuwa wannan duniya. So insignificant. To ina ga kuma a ce to jahannamar ce yanzu take lasan shi, ake tunkuɗo masa azabarta da zafinta na kai tsaye. To in ka fahimci wannan jama'a, sai ka ji ka ƙara raina duniya, sai ka ji ka ƙara ganin duniya ba ta kai daraja da ƙimar da za ka yi mata ɗamara ba. Me ya kamata da wani ido ya kamata ka kalli duniya? Wace ita ce ka ɗauke ta kaɗai tsanin da za ka taka ka isa zuwa lahira cikin aminci. Tsani kuma idan za a taka shi, za a hau, kana lura kada wata ƙusa ta kama rigarka. Sannan ba za ka sa babbar riga ka hau tsani ba. Dole kana neman rage nauyi. Rage nauyi shine rage nauyin zunubai. Mun fahimta? Sannan kana buƙatar kowace matakala tana da katakon da za ka kama. Waɗannan matakalin da za ka kama da hannu, ƙafarka na kan wani su ne ayyukanka. Azuminka, sallarka, zakkarka, hajjinka, umaranka, tasbihinka, zikirinka, sallar darenka, zumuncinka, kyautarka, sadakarka, su ne za ka tattaka.
Amma a matakin farko dole ne katakon tsani ya zama mai ƙarfi. Mai kenan? Tauhidi. Da shi za ka gina, a kan shi za ka abin. Ƙusoshin da za a kakkafa katakon su ne sunnonin manzara masu sana da koyarwarsa, da su za a riƙe tsanin, sai ka ci gaba da tafiya. Kuma ba yadda za a yi ka fara takawa kana hawa sai ka ga wani abin da ba ka buƙatar shi a inda za ka je ka ce bari in sako kuma in ɗauka. Wallahi duniyan nan shiririta ne, shiririta ce, babu komai a cikinta sai shiriritar, sai abin da zai taimake ka ka sami yardar Allah. Wannan shine kaɗai abin da gobe zai sa kai murmushi, kai farin ciki. Ka yi tunani ka gani, duk wani abin da kake ƙauna, kake tsananin buƙatar ko kake neman ka samu, wani fatin jiya, shekaran jiya, shekara 50, shekara 100, shekara 1000 ya same shi kuma ya bar shi ya tafi. Don a nuna maka ashe ba shi ne abin da ya kamata ya fi damunka ba. Ka yi tunani yanzu meye burinka a duniyan nan, ko me ka faɗa mun buri ko ka ambaci burinka da wani bai riga ya taka wannan burin ya wuce ba. Akwai? To tun da haka ne, ya za a yi wani abin da ƙyalƙyali ne na duniya ka yarda ya shagaltar da kai akan tafiyarka wacce kai ka san idan ka tafi babu dawowa? Tun da ake tafiya ba wanda ya je ya hango ya ce to na zo gashi gashi ga fa abin da na hango. A'a, labaran nan da kake ji, a'a ba. Sai dai maganganun manzon rahama sallallahu alaihi tabbatattu na gaskiya su ne kaɗai suke functioning har yanzu, ba wanda ya taɓa Musa su. Shi yasa masu hikima suke cewa ko da a misali a ma'aunin hankali mutane biyu, wani ya zo ya ce maka akwai azabar kabari, akwai lahira da hisabi, ɗayan ya zo ya ce maka babu. Wanda ya ce maka akwai ya ta baka bayanin ga abin da zai samu mutane, ga shi kaza, ga shi kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Sai a ce maka amma ga hanyoyin da in ka bi za ka kuɓuta daga tashin hankalin nan. Wancan ya ce maka kai kar ka damu babu komai. A kyakkyawan lissafi me ya kamata shi ne an ta'khudha hidrak, ka shiga taitayinka, ka yi guzurin da za ka samu kuɓuta. Idan an je babu ɗin shi kenan. Yanzu misali muna zaune a masallacin nan, sai a ce misali ga ƙur'ani a nan, duk wanda ya riƙe ƙur'ani daga masallacin nan ya fita bakin ƙofa za a ba shi naira 500,000. Sai wani ya ce wallahi ƙarya ne. Me aikin hankali? Ka riƙe ƙur'anin ka karanta. In ka je babu 500,000, ƙur'ani dai ba nauyi ba ne, kana riƙe da shi shikenan. A'a, wani ya ce maka duk a ƙofar masallacin nan akwai wani da yake tsaye, duk wanda ya fito zai wanke shi da mari so 50, amma da ka fita da ƙur'ani babu mari. Sai wani ya ce kai wallahi shafa labari shi ni ne, ko ka fita ba ƙur'anin ma ba za a mare ka ba. Me aikin hankali? Ka fita da ƙur'ani ka riƙe, kar a wanke ka so 50. In ka fita babu wankin shikenan. To ɗan ƙaramin misali kenan akan lahira, amma ba haka ba ne. Babu maganar babu, maganar akwai ce, maganar tabbas ce. Mun fahimta? Shi yasa kada ka bari wani abu ya ruɗar da ka, ya ruɗe ka. Duk abin da za ka samu, kuɗi ne, aiki ne ka samu, ‘yan wasu tsaba ne a hannu, mata ce ka aura, miji ne kika samu, ‘ya'ya ne ka samu, ‘ya'ya ne kika haifa, gona kake da ita, noma kake, ko meye ya zama tsanin da za ka gode ma Allah ta sanadiyyar an baka ka taka domin ka sami yardar Allah. Amma in ba haka ba, duk wani abin da kake gani yana ruɗanka yana burge ka, to zai zama abin nadama ga wanda ya mallake shi idan bai taimake shi wajen bin Allah ba. Liman ya ayyuhal maghruru tahwi Min al-wafr al-muwaffar wal athathi ستمضي غير محمود فريدا ويخلو بعل إرسك بالتراث ويخذلك الوصي بلا وفاء ولا إصلاح أمر بالتياح. Haka mai zuhudi yake cewa, wai kai wanda ya ruɗi da duniya yake ƙoƙarin tara ta, liman ya ayyuhal maghruru tahwi, wa kake ƙoƙarin tara ma wannan duniyar? Kake ƙoƙarin mallakan gidaje, mallakar kayan alatu, motoci, da tara da yin investment da siyan shares misali, hannayen jari, duk wa kake ma wannan? Kanka kake mawa? To inda gaske ne kanka kake mawa, ka yadda cewa kana buƙatan kai tattali, duk da ka san cewa kwanakin ka ƙididdigaggu ne a duniya, to me yasa ba za ka yi tattalin tafiyar da in an je ba a dawowa ba? Amsar farko kenan. Ko kuma ka ce a'a, ina ma 'ya'yana ne tattali. To ka yi ƙoƙari kai ma 'ya'yanka tattalin abin da kai kuma ba za ka shiga halin ƙaƙanika in an tayar da kai a gaban Allah. Daga cikin abin tausayi a rayuwar duniya shine mutum ya yi ƙoƙarin faranta ma 'ya'yan shi rai da hana su shiga cikin ƙunci na duniya da saɓon Allah, sai ya je ya tara dukiyar da ba ta halas ba don 'ya'yan shi su zauna a gida mai kyau, su hau mota mai kyau, su ci abinci mai kyau, su sa tsumma mai kyau, ko misali. Amma kuma ya yarda a tsayar da shi a gaban Allah kuma a turke shi a masa hisabi. Akwai lissafi? Satamdi ghayra mahmudin faridan, ya ce zaka bar duniya ba abin yabo ba, kai kadai, faridan. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da ka zo da shi ka mallaka a duniyar nan, haka za a sabule ka, a zare ka, ka bar shi a duniya. Yace wa yakhlu ba'du irsika biturathi, idan ka bar wata 'yar ƙwaila, wacce shekarunta bai ja ba, ko wanda shekarunta ya ja ɗin ma, sai ta samo wani sai ɗan saurayi sai ta yi yanda ake cewa wuf da shi. Ya tara dukiya, sai ta ɗan samo wani ɗan saurayi sai ta yi wuf da shi. Ni ma in ɗan faɗa yau. To wa yakhlu ba'lu irsika biturathi, wanda ya zo ya auri matar, kawai an tara masa dukiya sai ya miƙe ƙafa hani'an mari'an, shi bai san ta yadda aka tara ba. Wallahi ya dinga kamfatar abin da aka tara, ba da cokali ba, da cebur zai riƙa ɗiba, hani'an mari'an. Idan ba a yi sa'a ba, 'ya'yan mutum na cikinsa sai sun roƙi alfarmar mijin mahaifiyarsu domin a riƙa ɗan san musu, saboda shi ke da fada. Wa yakhlu ba'du irsika biturab, ya aure matar. Wa yakhdhuluka alwasiyyu bila wafa'in wala islahi amrin bittiyabi, wanda mutum ya ƙi yin aikin alkhairi, ga damar ta samu, ga dukiyar, sai kawai sai da ya bari sai da ya ga ƙarshen rayuwarsa ta zo, to in na mutu ai kaza, in na mutu ai kaza, in na mutu ai kaza. Yana barin duniya sai abin da suka ga dama za su yi. Yasa kana son kanka da gaske, kana so ka tsira a gaban Allah, ka yi ma kanka gata. Kar ka bari wai in na mutu ai kaza, ka yi ɗin kana da rai yanzu, shine abin da ya kamata. Kuma wannan shi ya fi nuna cewa kana neman yardar Allah da abin. Me dalili? In ka mutu, ma'ana sanda baka buƙata kenan, a'a, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abin da kake so kana buƙatar yanzu ka bayar. Mun fahimta? Kana buƙata ka bayar shine, amma sai da ka bar duniya lokacin da baka da rai baka buƙatar abin, sannan sai a ɗauka a bayar. To kuma babu tabbas, babu tabbas.
Saboda haka kada duniya ta ruɗi mutum. Barin duniyan nan tabbas ne, hakika. Mutuwan nan an riga an gama rubuta ma kowa, kowa da lokacinsa, kowa da sa'insa, kowa da awarsa da lokacinsa. Tabaraka dhul ula wal kibriyai tafarrada bil jalali wa bil baqa'i wa sawwa al mauta bayna al khalqi qurran fa kulluhum raha'in lil fana'i wa dunyana wa in milna ilayha wa tala biha al mata'u ila inqida'i, ila inqida'i ko ila inqida'i. Ala inna ar-rukuna ala ghururin ila daril fana'i min al-fana'i. Mai zuhudu ya ci gaba da cewa a baitocin da ake ruwaitowa daga Aliyu bin al-Husayn Zainul Abidin, yake cewa tsarki ya tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ya siffanta da wanzuwa a bayan ƙasa, amma wasawwal mauta bainal khalqi qurban, ya sanya mutuwa wani kofi ne da kowa sai ya kurba. Fa kulluhum raha'inu lil fana'i. Tunda ka zo duniya dama kwanakin da za ka yi a duniya, abin da yake nufi a fasahar zance, kamar da ka tashi zuwa duniya sai mutuwa ta ce ba za ka shigo duniya ba. Ku fahimci wannan misalin da yi. Sai mutuwa ta ce ba ta yadda ka shigo duniya ba, sai ka roƙi alfarmar a baka dama ka shigo. Sai mutuwa misali sai ta ce, to meye za ka bani jingina na a baka dama ka shigo? Sai ka ce to kwanakin da za a baka dama ka yi a duniya su ne jinginar da za ka bayar kuma. So jinginar, ka jinginar da abin da shi ma jinginanne ne, shi ma ba naka ba ne. Saboda haka tun kafin ka shigo duniyar kwanakin dama sun ƙare, ka jinginar ba naka ba. Duniya, mutuwa tana jira. Wa duniyana wa in milna ilaiha, duniyar mu, rayuwar mu, ko mun karkata zuwa gare ta, ko mun daɗinta, wa qala bihal mata ila inqida'i, dole za ta kare, dole za ta kare. Wannan jama'a shine karatun duniya, ma'ana kai ma duniya karatun ta natsu, ka fahimce ta fes. Shi yasa akan al'amarin duniya ka kwantar da hankalinka, ka sanya ranka a inuwa. Duniyan nan ba ita ce ƙarshe ba. A cikin rayuwar nan akwai farin ciki, akwai baƙin ciki. Baƙin cikinka ya zama na akan abin da ya raba ka da Allah shine baƙin ciki. Baƙin cikinka lokacin da ka rasa wata kyakkyawar alaƙa da Allah, amma akan duniya tsabarta da abin da ake samu, wallahi kar ka ɗaga ranka akai. Kar ka sanya ranka a inuwa, ba ma a inuwa ba, a cikin firij. Wallahi sai ka huta. Amma tagumi da ni na shiga uku na lalace da a duniya, akan duniya, kar ka yi wannan. Alaƙarka da Allah ita ce farin cikinka, ita take baka sanyin rayuwa, ita ce take baka farin ciki. Amma duniyan nan ko mun kyalkyalinta, ko mun abin da yake burge ka a kanta, za ta zo ta wuce. Inni la'alamu wallabibu khabir anna al-hayata wa in harasta ghururu wa ra'aytu kullam ma yu'allilu nafsahu bi ta'illatin wa ila al-fana'i yasiru. Haka Mutanabbi yake cewa. Yake cewa inni la'alamu wallabibu khabiru, ni na sani. Wallabibu khabiru, mai hangen nesa, mai kyakkyawan lissafi, yana da experience. Jiya da shekaran jiya sun ba shi karatu. Me karatun da jiya da shekaran jiya suka ba mai hankali? Annal hayata wa in harasta ghurur. Rayuwar duniya komin yadda ka kulla zumunci da ita kake ƙaunarta, to babu komai a cikinta sai ruɗu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa ra'aytu kullam ma yu'allilu nafsahu bi ta'illatin wa ila al-fana'i yasir. Sai na ga kowa yana ta faɗan uzurinsa, kowa yana nuna abin da yake kwaɗayi, kowa yana nuna abin da yake so, kowa yana nuna abin da ya shagalta da shi, kowa yana nuna abin da yake burge shi.
Sai dai wa ilal fana'i yasiru, kowa zai bar duniya ya tafi. Duk burinka, duk buƙatarka, ka taɓa ganin wani wanda ya samu irin burin da kake nema yanzu ya ce shi alhamdulillah? Wa man taha arabun illa ila arabi, kamar yadda Ibnu Abi abun Abi Salt yake cewa, wa ma qada ahadun minha labanatahu wa man taha arabun illa ila arabi. Babu wani a duniyan nan wanda ya taɓa gama biyan bukatunsa. Kowaye ya nuna maka shi sai kaga yana da wata buƙata. Wa man taha arabun illa ila arabi. Mutum da zarar ya mallaki kaza, ya samu kaza, sai kaga ya fara kallo na sama. Idan lalurarka 100,000 ne, daga ran da ɗarin ta samu sai ka fara hango ka ɗari yanzu ai akwai inflation, wallahi rayuwa ta yi tsada, yanzu da ka riƙe ɗarin ma sai ka rasa me za ka siya, da ma dai duk miliyan 1 ce. Daga ran da yatsunka suka ƙirga miliyan 1 sai ka raina miliyan 1, ah dama haka ne, dama miliyan 1. To ai yanzu abu kaza biyu uku da na yi ma miliyan 1 ta ƙare, dama dai goma ce. Da goma ta samu sai ka ji buƙatunka sun yi faɗi. To yanzu ɗan gida ma na miliyan 10 me kai, me ya zaka, ai ɗaki ɗaya ne ko ɗaki biyu, a dama dai 50 ne, dama 100 ce. Law kana libni adama wadin min dhahab la tamanna an yakuna lahu akh. Ba wai miliyan ba, ba biliyan ba. Manzara masu salama sai ya ɗauko maka hoton zuciyarka aka baka labari. Da za a baka kwazazzabo ko kududdufi ko kogi ko ramin da ke tsakanin tsaunuka guda biyu a cika shi da zinare, a ce Malam Muhammadu, Malam Mustapha Arama naka ne ko namu ne mu biyu ko? Kada ya zama da gaske ko? Wai wannan Ashabu shi ne ake cewa wanda ya fi kowa kwaɗayi a duniya. A ƙisoshin labarai ba a yi mutumin da ya kai shi kwaɗayi ba. Kamar yadda na ce Malam Musa ba nan, sai na ce ko kar ya zama da gaske, to shine irin abin da Ashabu yake. Saboda tsabar kwaɗayinsa ake ba da labarin wata rana ya ce ma yara, ku je kamar misalin gidan Alhaji wane ana raba halawa, ana raba minti. Sai yara suka sheƙa a guje su je gidan Alhaji wane, shi ma sai aka ga ya fita a guje. Ashabu lafiya? Ya ce wallahi ina tsoron kada ya zama da gaske. Yana tsoron labarin ƙaryan da ya bayar kar ya zama da gaske ne, Alhaji wane ya zama yana bayarwa kuma su samu shi bai samu. Masifar kwaɗayi ke. Shi ne ya ce wa mamar da ahadun yadahu ila jaibihi illa zanantu annahu mu'tiyan. Wani bai taɓa koda da mistake ya sanya hannun shi a cikin aljihu ba sai na ɗauka tsaba zai fito ya miƙo min. To a ce Malam Mustapha yana da kwazazzaban zinare, to duk yanda kake jin yana tilawan nan, yana feke haruffa, sai ya ce ya Allah da ma biyu ne. Ko ba za ka ce ba? Sai sun zo ko? Ai misalin shine a kuɗin da kake samun yanzu, ai shine kwazazzaban zinara. Ka taɓa samu wasu wani adadi ka ce a shi alhamdulillah? Ba ga ɗan shekara 80 ya fi ka sanin balu ba, yana ta neman kuɗi a 80, a 70 da wani abu. Kuma fa shi ya san in ya sa ya ci sa'a ne a ɗan ƙara mai 15 zuwa 20. Allah sa ba da ya ɗan 80. Allah ƙara albarka ga wanda ya kai 80. Misali, kaga ai ta rikici, me dalili? Wannan hadisin na manzara asasa shine sharhin bayani. Saboda haka saƙon a nan dai a taƙaice jama'a, bayanai akan wannan babun sai a daɗe ana yi. Da ƙwaƙwalwa ta hangi kaza za ta tuno kaza, aya kaza, hadisi kaza, wata magana ta hikima. To amma ba takaitattun bayanai da aka samu waɗanda suka yi tasiri ka samu guziri da za ka riƙe Kullum ka riƙa kallon shi a idanka, kullum ka riƙa kallon shi a idanka. Malamin mu Sheikh Zarban rahimahullah yana da wasu baitoci akan mutuwa, wanda lokacin da ya yi baitocin nike ce masa waɗannan baitocin da ya kamata ba dan ok sai nake cewa tawila idan qada wal mar'u ya'rifu dhaka inda wafatihi al mautu haqqun wal khala'iqu sayduhu wal kullu yas'a wa huwa fi shabakatihi. Yake cewa wai me ya kai ƙanƙantar rayuwa mai tsawo, shekaru masu yawa, me ya kai su ƙanƙanta idan duniya ta zo ƙarshe? Ma'ana ka yi 70 80, to 70 80 ɗin nan fa ba su da yawa idan ajalin ka ya zo, sai ka riƙa ganin su kamar ba komai ba. Ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar. Sai ya ce wal mar'u ya'rifu dhaka inda wafati. Sai dai wannan wani karatu ne da ba a biya maka shi ka fahimce shi sai ajali ya zo. Al mautu haqqun, mutuwa gaskiya ce. Wal khala'iqu sayduhu, mutuwan nan farauta take yi. Me take farauta? Tana farautan halittu ne, mu kenan, mu ne abun farautar ta. Wal kullu yas'a wa huwa fi shabakatihi. Wannan ita ce fasahar Sheikh Zarban da ta fito a cikin wannan baitocin. Sai yake cewa kowa yana tafiya ne, shi a tunaninsa yana more ma rayuwa ne, bai san yana cikin komar mutuwa ba ne. Kamar kifi ne da aka baza koma ko fatsa aka wurga ta a cikin kogi. Shi bai san an riga an kama shi a cikin komar ba. Me ya ɗauka all abin nan, all is well, komai daidai ne, saboda yana ganin a cikin komar akwai ruwa, yana yawo a cikin ruwa, bai san ruwan kuma a cikin koma mutuwa yake ba. Shine halin da muke ciki. Sunanka matacce already, baka da rai, kawai kwanakin ne da suka rage ake ɗan ƙirgawa, numfashin ake jira. Mecece hanyar tsira? Mecece mafita? Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi farkon sura. Ka yawaita tasbihi, ka san Allah, ka bauta ma Allah, ka san manzon rahama sallama, ka yi riƙo da sunnarsa. A samu karanta shi, a samu kyawawan ɗabi'u, duka an ambace su a farkon sura. Ƙur'ani, sunna, sanin Allah, manzon ɗabi'u dole ne. Waɗannan a markaɗa su gaba ɗaya, to su ne suke kawo mutum kyakkyawan ƙarshe, suke ba shi salama, suke ba shi aminci idan ya zo barin duniya. An yi bayan Allahn da kamar yadda muke ta faɗa, ko a lissafin ɗan adam kasan sun yi kyakkyawan ƙarshe. Duk sanda ake maganar kyakkyawan ƙarshe, wallahi ko ba na so sai na tuno da wani bawan Allah da ya rasu shekara kamar 30 ko 27 da 8 da suka wuce a Madina. Ya shahara da duk zamansa ko tashinsa, har ya zama slogan ɗinsa, an san shi da shi, ya rabu husnal khatima, ya rab husnal khatima, ya rab husnal khatima. Irin kamar in zai zauna, bismillah ya rab husnal khatima, in zai tashi, bismillah ya rab husnal khatima. Har aka san shi, wanda ya san shi yake bani labarinsa, yake cewa sai da ya zama na wannan wani take ne da yake maimaituwa a harshen shi, kowa ya san shi, ya Allah kyakkyawan ƙarshe, ya Allah kyakkyawan ƙarshe, ya Allah kyakkyawan ƙarshe. Irin wanda in kuka zauna da shi minti 30 40, shi ko wani abu ya burge shi, ya rab husnal khatima, kawai haka. To ashe wannan addu'ar da yake yi ko zirr ta riga ta shige sama tana jiran shi. Wallahi bawan Allah nan jama'a, na farko ya yi azumi ranar Alhamis. Na farko ma dai tukuna a Madina, mutuwa a Madina. Na biyu, ya yi azumi ranar Alhamis, sai ya tafi da abun buɗe bakin shi haram.
Ana la'asar ya tafi, ya je ya samu sahun farko a haram. Aka yi buɗe baki da shi bayan rana ta faɗi, ya yi buɗe baki a sahun gaba a haram. Aka yi sallar magariba. Bayan magariba ya tashi yana nafila bayan magariba a sujada kuma ajali ya zo masa. Husnul khatima. Kai, wannan ba Allah ya more, muna kyautata masa zato. Amma dai a ma'aunin ɗan adam akwai morewa, ba morewa ba, wannan shine wanda ya sha kwana na gaskiya, an sallame shi kenan. Bayan da gayu suke facewa wannan ya shigo gari an ya sha kwana, a nan ma'aunin duniya kenan. Wannan ita ce shan kwana ta gaskiya. Wallahi ya yi azumi. Kai, Allahu akbar. A sahun gaba. Kai, Allahu akbar. Ci gaba da karatu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, nas'alullaha husnal khatima. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Alimul ghaibi wash shahada. Wannan sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wata'ala, masanin abin da kuka aikata a bayyane da masanin abin da kuka yi a ɓoye, ko masanin bayyane da masanin ɓoye, duka ɗaya ne a wajensa. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar, 'alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Allah masanin sarari, masanin bayyane, masanin dare, masanin duhu, masanin komai. Allah ya ce daidai ne, duk ɗaya ne a wajensa, man asarral qawla wa man jahara bihi, wanda ya aikata wani aiki ko ya yi furuci da wani zance sai ya yi shi a ɓoye, ko wanda ya yi shi a bayyane, duk ɗaya ne a wajen Allah. Wa man huwa mustakhfin bil laili wa saribun bin nahar. Kar ka ɗauka akwai dare a lissafin Allah, babu, kai ne kake ganin duhu. Mun fahimta? Kar ka ɗauka akwai shigewa ɗaki, kai ne kake ɗauka a ɗaki kake. Kar ka ɗauka akwai rufe ƙofa, yanzu kai kaɗai ne a kan gado, a kan katifarka da ‘yar wayarka a hannu kana ta yin abin da ka ga dama. Ina, duka a lissafe yake, duka an taskance shi, kuma akwai hisabi a kai. Sai ka tuno aikin wancan mutumin da zai bayyana a kabarin wanda bai bi Allah ba da mummunar sifa. Me zai ce masa? Zai ce masa shine aikin shi da ya kasance yana yi. Saboda haka, shin ka shirya ganin, ko mutum ya shirya ganin ƙaryarsa a kabarinsa? Ya shirya ganin cin amanarsa a kabarinsa? Ya shirya ganin zinarsa a kabarinsa? Ya shirya ganin kuɗin wasu da ya danne a kabarinsa? Ya shirya ganin, ya shirya ganin, ya shirya ganin, duka mutum ya shirya ganin waɗannan a kabarinsa? Ba na jin akwai wanda ya shirya gani. Saboda haka, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Sawa'un min binnan menene?
ثم تردون إلى عالم
Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tabbas Allah subhanahu wataala zai cirke kowa, za a yi ma kowa hisabi akan aikin da ya kasance yana aikatawa. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Ya khairar raziqin arzuqna. Ko an sallame ka ran. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. Ya ku waɗanda suka yi imani, suka ba da gaskiya ga Allah, suka yi imani, ma'ana da kai ake yanzu kenan. Ka ce kai mai imani ne, ka miƙa wuya, to ga sako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a, idan aka kira sallah a ranar juma'a, ma'ana idan aka kira sallah, sallar juma'a kenan, kiran sallah na biyu, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba, kiran sallah na biyu. Fas'au ila dhikrillah, ku yi hanzari, hanzari na zuciya, ku tattara ina ku ina ku a cikin zuciyarku, ku fuskantar da tunaninku da zuciyarku zuwa ambatan Allah, zuwa neman yardar Allah cikin hanzari. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', ku bar duk wani cinikayya da kuke yi, dan yanzu bayan kiran sallah na biyu a ranar juma'a ko bayan kiran sallar juma'a, to ciniki ko cinikayya ya haramta. Wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ansa kiran Allah bayan an kira sallah da yin hanzari da komar da tunani da zuciya zuwa ga ibadar da take jiranku da yawaita ambatan Allah, da barin ciniki domin ku samu mai da hankulanku zuwa ga ibadar da take jiranku, duka waɗannan guda ukun khairul lakum in kuntum ta'lamun, shine alheri gare ku matuƙar kun siffanta da siffar sanin ya kamata da hangen nesa da kyakkyawan lissafi. Hangen nesa babu shayi ko? Hangen nesa na abin da yake jiranku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Hangen nesa ta ɓangaren auna abin da yake alkhairi wanda Allah yake so da abin da riƙo da shi yana shagaltarwa. Hangen nesa ta ɓangaren tuno da mutuwar da aka ambata ɗazu, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. To cinikayyar da kuke yi yanzu ba za su zama muku guziri zuwa ga lahira ba. Me zai zama muku guziri? Shine zikrullah. To fas'au ilayhi, ku yi hanzari ku rungumi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Hangen nesa da kyakkyawan lissafi, idan kuka tuno da cewa thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, cewa akwai hisabi. To tunda akwai hisabi da lissafi da ƙididdiga, to bari in sauri in ansa kiran Allah wanda ya kira ni domin in samu kuɓuta daga halaka, in samu kusanci zuwa gare shi. Wannan shine Ko ita ce ma'anar waɗannan jimloli da aka ambata a cikin wannan aya, ma'ana ta kai tsaye. In muka lura za mu ga cewa a cikin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala ya ambaci yawmul juma'a, kuma a Qur'ani gaba ɗaya nan ne kaɗai aka ambaci yawmul juma'a. Malaman tarihi sun tattauna akan asalin sirrin da ko dalilin da yasa aka sanya aka raɗa ma juma'a juma'a. Wasu suka ce lishima'in nasi fi, saboda taruwan mutane a cikinsa. Kuma kalmar juma'a ko aljumu'a daga jimun da mimun da ainu. Ko wasu suka ce a'a, saboda alaƙa da jumi'a fihi khalqun nas, a cikin a ranar juma'a ne aka gama halitta gaba ɗaya, kamar yadda ya zo a hadithi falalar juma'a ko daga cikin a juma'a ko a ranar juma'a ne aka gama halittar halittu. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, lishima'in nasi fihi fi yawmil ma'ad, saboda ranar da za a yi hisabi kenan, ranar kiyama za ta kasance ran juma'a. Thumma abin nan kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce abin nan yawmal jam'i la raiba fi, ko yawmal jam' aka ce aljam taruwa, kuma shine abin da ya gina kalmar nan ta juma'a da jimun da mimun da ayin. A tarihi kafin zuwan musulunci, abin da ranar juma'a ta fi shahara da shi shine yawmul uruba, ma'ana ranar larabci ko kuma ranar sanin tsatso na larabawan asali, haka ake kiran wannan ranar. Kuma ya inganta manzon rahama sallama ya ba mu labarin cewa ranar juma'a kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala, wacce Allah ya shiryar da wannan al'ummar zuwa ga wannan kyautar. Saboda haka ansa kiran Allah ranar juma'a da zuwa a saurari huɗuba da yawan ambatan Allah a ranar alama ce daga cikin alamomin gode ma Allah akan sanar da mu wannan ranar mai daraja. Saboda al'ummomin da suka gabata mun sani dai Allah subhanahu wataala ya umarce su da girmama wannan rana, sai suka yi saɓani a kanta. Yahudawa sai suka tafi akan Asabar, suka yi misin, suka kauce ma hanya. Yahuda suka tafi Asabar, a Kiristoci kuma suka tafi, Nasara kenan, suka tafi akan ranar Lahadi. Amma mu kuma al'ummar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya shiryar da mu zuwa ga wannan rana. Saboda haka mu kimanta wannan rana ta juma'a, mu martaba ta. Ya ishe ka ka fahimci girma da falalar wannan ranar, har ta kai wasu daga cikin malamai, musamman malaman Shafi'iyya da wasu daga cikin Hanabila, suna tattauna akan wai shin da ranar juma'a da ranar Arfa wacce tafi daraja? To tattauna wannan kadai ya isa ka gane cewa ashe juma'a darajarta ta kai daraja, matsayinta ba na wasa ba ne, kuma idi ne na sati wanda ya kamata ka martaba, saboda ƙaunar da manzara masu sallah yake ma wannan rana da martaba wadda yake mata, har cewa yayi da sahabbansa, wai ɗayanku ba zai zama yana da kaya biyu ba, ɗayan kayan na yau da kullun ɗinsa da sana'arsa, ɗayan kuma kayan ranar juma'a. Allahu akbar, sahabbai kenan, kayan ma ko da biyu ake cewa. Wallahi ba abin dariya ba jama'a, abu ne mai sosa zuciya. Annabi ne fiyayyen halitta yake ce musu, ina ma da ɗaya daga cikin ku ya kasance yana da ɗan kaya biyu ko uku, ɗayan na yau da kullum, ɗayan kuma na ranar juma'a. Ma'ana akwai wanda ba su da biyun kenan sai ɗaya. Kai kuma suturar ka nawa yanzu? Har yanzu wallahi matsaloli sun yi maka yawa, har yanzu ni kun kayanka ma baka san adadin su.
Mu gane irin rayuwar da muke yi da irin rayuwar da sahabban manzon rahama sallallahu suka yi, amma zukatan cike da sanin Allah, cike da imani, cike da godiya ga Allah subhanahu wataala, da mantawa da dattin duniya, da ɗaukar ma'aunin morewa shine wai abin da hannaye suke kirgawa na tsaba. Wannan ba shi ba ne. Ina ake samun natsuwa? Abin Allah da bin tafarkin manzon rahama sallallahu. Allah muke roƙo ya azurta mu da irin waɗannan zukata waɗanda za su cika da imani da sanin Allah da sanin sunnonin manzon rahama sallallahu da aiki da su. Ya Allah, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu, ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ka azurta mu da samun yardarka, ka ba mu dacewa da alkhairan duniya da lahira, ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar mu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ka fi son bayan ka su koma gare ka a kan shi. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukan mu, ka gafarta mu mana, ka gafarta mu iyayenmu. Allah, ka azurta mu da jannatul firdaus. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun samu bakuncin Alqur'ani ko Malam Abdul Karim, ya halatta a ce ma mahaddaci Alqur'ani. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. Allah kuma ya haɗa mu akan alkhairi. Malam Abdul Karim, sai a yi ma mutane kalma ɗaya, yana da kyau. Ƙwarai da gaske, ba shi za ka
بسم الله، الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina matuƙar farin ciki da haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka a cikin wannan wata mai albarka, sannan a wannan majalisi namu mai albarka da malam yake karantar da mu ma'anonin maganganun Ubangijinmu. Saƙo ne na Allah subhanahu wataala, kamar yadda malam ya bayani, wasiƙa ce ta Allah ya turo maka, kai da kai ake nufi. Duk abin da yake ciki ba abu ne na banza ba. Misali, a ce gwamnan jihar nan ko shugaban ƙasar nan ya baka wata takarda, ya baka wani envelope, ya miƙo ya ce a baka, wani irin muhimmanci za ka yi ƙoƙarin gane kowace kalma, kowace irin, kowane full da ke cikin wannan zarfi ko kuma wannan envelope? To saƙon Allah ne malam yake ƙoƙarin wato bayyana mana da karantar da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon wato shiryuwa zuwa ga abin da ake karantar da mu, da fahimtar abin da ake karantar da mu, da kuma tsayuwa akan abin da ke karantar da mu. Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma da aka zo aka muhimmantar da littafin Allah, aka ba shi goyon baya, aka zo ake sauraro, inda a ce babu wannan, ba mai sauraron, sai wani mai karantarwa ba zai samu ƙarfi ba. Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu a cikin ainihin inuwa ta Alƙur'ani. Malam ya matsi in kalma ɗaya, amma ni dai abin da na zo na ji ya ishe ni. Haɗuwa da wannan fuskoki masu albarka sun ishe ni duk wani farin ciki. Allah Ubangiji ya ainihin karɓi wannan ibada da muke ciki. Allah Ubangiji ya ainihin sanya mu a cikin ainihin inuwar Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Allah ya haɗa mu akan alkhairi ya dacar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nas'aluka Allahumma ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنا نسألك عيشا قارا ورزقا دارا وعملا بارا. اللهم إنا نعوذ بك أن نقول زورا أو نغشى فجورا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقاعدين وراقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. نسألك اللهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. نسألك اللهم حسن الخاتمة. اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخير واجعل عواقب أمورنا إلى خير. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين.
ويوم يقوم الأشهاد من الناجين، وارزقنا مرافقة المصطفى صلى الله عليه وسلم في على جنان الخلد، وارزقنا شربة روية من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. اللهم إنا نسألك القبول، نسألك اللهم القبول، نسألك اللهم القبول. اللهم تقبل صيامنا ودعاءنا وقيامنا وصلاتنا وسائر أعمالنا. اللهم إنا نسألك أن تحفظنا من كل سوء ومكروه. اللهم احفظنا من كل سوء ومكروه. نسألك اللهم من كل هم فرجا، من كل ضيق مخرجا، من كل بلاء عافية. اللهم ليس في الكون إله غيرك فيدعى، وليس في الوجود رب سواك فيرجى. أنت الفرد لا شريك لك، وأنت الأحد لا ند لك. أنت إلهنا ومولانا، أنت الأول فليس. يا فاطر السماوات والأرضين، يا فاطر السماوات والأرضين، يا فاطر السماوات والأرضين، نسألك العتق من النيران، نسألك العتق من النيران. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعفو عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم احفظنا من كيد الكائدين وحقد الحاقدين وظلم الظالمين وبغي الباغين وعدوان المعتدين وسحر الساحرين وشعوذة المشعوذين. يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. رب اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اقض لكل واحد منا حاجته. اللهم أعط كل واحد منا مسألته. اللهم حقق لكل واحد منا أمنيته. اللهم بلغ كل واحد منا غايته. يا سميع يا قريب يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم كم لك من عبد صالح في السماء والأرض يسجد لك ويعبدك ويرجوك. فيا ربنا ليس لنا إله غيرك نرجوه فنعبده. اللهم فتقبل منا وأعطنا سؤلنا. اللهم تقبل منا وأعطنا سؤلنا يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.